Su Amerika su suka fara kai hari. Ko ba komi za ka goyi bayan mai gaskiya, don manzanmu Annabi Muhammad yana cewa albadi'u azlamu, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Duk lokacin da ake rigima, to wanda ya fara tsokana shine mafi zalunci. Duk lokacin da ake faɗa, wanda ya fara tsokanar faɗa shine mafi zalunci. Albadi'u azlamu, haka manzan Allah ya faɗi. To yanzu wane ne albadi'u? Su ne ƙasa Amerika. Ita Amerika tana so ta zauna a matsayin Allah, kowa a duniya yana bautarta. Idan ka ce ba za ka bauta musu ba, za su yaƙe ka. Shi yasa waccan aya da aka karanta da Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, mun karanta ta a baya ko? Allah ya ce ku yi musu tattali. Kaga ranar tattali. Yawwa, yanzu inda a ce Iran ba ta da komi, shikenan sai dai ta takaita da Allah ya isa. Da kaji namiji yana Allah ya isa, ai ta ɓaci, ko ba haka ba? Yawwa, ni kamar yadda na sha faɗa, taimakon da Allah ya bana cikin waɗanda suke yanke ya za a yi. Amma a ce abubuwa na hannuna, makami mai linzami, da tuni na harba shi Isra'ila. Duniya ta daɗe bata tashi ba wallahi. Yadda dai Isra'ila ke kisan Falasɗinawa, ina da makami mai linzami, in na harba zai kai Isra'ila. Ina mai tabbatar maka zan sallama kowa. Idan duniya za ta kaure da yaƙi, wallahi sai na harba, sai na tabbatar duka Isra'ila sun mutu gaba ɗaya. Yawwa, domin zamansa a gurin nan bala'i ne ga musulunci, bala'i ne ga al'umma. To kaji, wai ƙasa an sa doka a daina cewa Allah ya kashe Isra'ila. Bayan Allah ya kashe Isra'ila, mai kare su ma Allah ya kashe shi, mai son su ma Allah ya kashe shi, wanda ya ce ma a daina magana kai shi ma Allah ya kashe shi. A ka ji tsiya kai, muna gaya mana ba 'ya'ya ba ne mu, bayi ne mu, mu da bakinmu. Abin da ake wa 'yan uwanmu musulmi da Ramadan, ka duba wata baiwa Allah ta fito da dabino ɗaya da ruwa kofi ɗaya, ta ce wallahi wannan shine abin da za ta buɗe baki da shi, ba ta da abin da za ta yi sahur a nan Gaza. Dabino ƙwara ɗaya da kuma ruwa kwaf ɗaya. Ka duba ka gani fa, me suka yi musu, me ya laifinsu? Kuma ba Isra'ila ke yaƙar Falasɗinawa ba fa, a'a, Amerika ce. Ko ka ƙi ko ka so, Amerika ce, domin Isra'ila tana rawa ne da baza Amerika. To duk wanda ya tsokani faɗa, ɗabi'atan Allah baya ba shi nasara. To yanzu dai Amerika ta yi tsokana, muna roƙon Allah ya sa ta tsokano wa kanta abin da zai ƙara da ita. Abu na biyu, Iran dai ta mai da martani ko tana kan mai da martani, ko yanzu ina kallo kayan aiki na ta sauka inda ya kamata. To a ci gaba da yi, haka muke so. Wannan martani martani ne wanda ya dace. Idan da suna ji na, zan ce duk abin da kuke da shi na makami ku zazzage shi a duk wanda ya dagari hancinku, ku zazzage masa duka, ƙasar ta ƙone gaba ɗaya. Wato wanda ya zauna lafiya, ai idan ɗaya ce uwar shi ba za ta yi bacci, shi ma ko gyangyaɗi ba yi, ko ba haka ba? Mutum yana zaune lafiya yana azumi, ka kai mai hari, akwai daidai a ciki? Akwai hankali? Idan ma suna neman sojojin taimako, duk ga muna za mu taimaka musu fi sabilillah. To kaji, muna da yawa, kuma duk abin da za a yi mana in mun dawo sai dai a yi, amma sai mun yi. To kaji, duk wanda Allah ya bashi dama zai yaƙi Isra'ila, ya yaƙe su. Maƙiya Allah ne na gaske. Yawwa, shi yasa nake so a ji wannan da kyau. Don haka martani da suka mayar martani ne mai kyau. Duk da na ga wasu na koke cewa martanin ya shafi ƙasashen Larabawa kamar ƙasar Qatar da ƙasar Saudiya da wasu ƙasashe, ko martanin ya shafe su. To muna madalla da aka kai wannan hari daidai a Saudiya, an kyauta. Domin ba da wurinka a yaƙi ɗan uwanka musulmi kafirci ne. Kafirci ne ka taimaka a yaƙi musulmi, ko da da kalma ne ko da shawara ka taimaka ka yaƙi musulmi, yin haka kafirci ne, ba haramu ba ne, kafirci ne. Jama'a muna ganewa? Abin yana da haɗari, kuma duk wanda ya yi, ko da muna tare da shi a wurin aƙida, to ba mu tare da shi a zaluncinsa. Mun fahimci wannan jama'a? Ko da muna tare a aƙidance, to a wajen zaluncin da Saudiya take yi da lalacewa da Saudiya take yi wajen ba da fili da ba da dama Amerika su tara kayan yaƙi suna yaƙan ƙasashen musulmi, wannan ba daidai ba ne. Ƙasar Qatar su ma suna ba da wuri a yaƙi 'yan uwansu, wannan ba daidai ba ne. Ƙasar Bahrain su ma suna ba da wuri, suna ma ba da man fetur, suna ba da diesel, suna ba da abubuwa don a yaƙi, don duk wanda za a yaƙa a wannan tsakanin wane ne? Musulmi ne. Don haka Iran ba ta yi laifi ba a wannan gaba. Allah ya kira mu a cikin Alƙur'ani mu zama masu adalci ko da a kan karan kanmu ne, sannan mu yi wa wasu mu adalci. Bai yiwa ka kalli ƙasar Saudiya a wannan rigima da ake a matsayin ƙasar da aƙida ta haɗa ku, ka goyi bayanta, ka ƙyale Iran saboda aƙida ta saba, ba daidai ba ne. Saudiya dai ta san waye Amerika, ta san wace ce Isra'ila, ta san kafircinsu, ta san kuma abin da suke yi. So bai yiwuwa a haɗa kai da su ana kai hari ƙasashen musulmi, sannan mu mu lalace kuma mu goyi baya, wannan ba zai yiwu ba. Muna roƙon Allah ya tsare zuciyarmu daga goyon bayan wanda yake kan barna. Allah ya ba mu ikon goyon bayan abin da yake daidai. Idan Saudiya suna da rabon shiriya, Allah ya ba su iko su gyara. Kuma a wannan gaba mu fahimta, ba fa al'ummar Saudiya ba ne, shugabanninsu ne. Kamar yadda shugabannin Najeriya suka tashi za su yaƙi Nijar, kaga ra'ayinsu ne, mu ba ra'ayinmu ba ne, ko ba haka ba? Kuma ba da yawunmu ba. Don haka ba muka yi ta kiraye-kiraye malamai su tashi tsaye a shiga tsakani, kada a bari a yi wannan yaƙi, domin da an fara yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, duk wanda ya faɗi ya mutu musulmi ne, asara ce ga musulunci, dukiyar da aka lalata ta musulmi ce. Domin yaƙin nan ba a Legas za a yi shi ba. Shi wanda ya nace a yaƙin, ai ba Legas za a yi ba, kuma ba ta Legas za a bullo ba. Za a bullo ne ta Kebbi, za a bullo ne ta Sokoto, za a bullo ne ta wuraren Zamfara, Katsina da Kano da sauransu. To muna zaune lafiya da 'yan Nijar, 'yan uwanmu ne. Addini ya haɗa mu, har ma harshe ya haɗa mu, zamantakewa ta haɗa mu, kasuwanci ya haɗa mu, auratayya ta haɗa mu. Da ka kalli ɗan Nijar, ka kalli ɗan Najeriya, ka san mu da su tafiya ce guda ɗaya, ko da an samu sharrin Turawa sun zo sun raba. So don haka muka ce ba mu yadda da yaƙi tsakaninmu ba, kuma ba mu ga laifin da ƙasar Nijar suka yi mana ba don an yi juyin mulki a Nijar. Matsala ne da ya shafi Nijar da al'amarinsu na cikin gida. Allah ne ya ba su sojoji masu kishi, suka ga za a kashe al'umma, suka ɗan gyara tafiyar. Wannan matsala tasu ta cikin gida, wanda ma ba su samu haka ba suna fata Allah ya kwato su daga hannun azzalumai. Wato wa ke so ya zauna ƙarƙashin azzalumai maciya amana? Ai ta ihu a dawo mulkin demokuraɗiyya, sai an dawo demokuraɗiyya al'umma ta rasa tuwon da za ta ci, ta rasa ruwan da za ta sha, ta rasa inda za ta sa kanta da sunan demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya banza, demokuraɗiyya iska. Babu sharri irin wannan demokuraɗiyya. Daga 1999 zuwa yau, Allah kaɗai san ɗan adam da aka kashe a Najeriya. Ina baƙin cikin kashe mutane da ake yi, abin yana ɓata min rai. Ɗan adam a ƙasarsa dabba ta fi shi daraja. Wallahi an fi kashe mutane fiye da dabbobi a Najeriya ta arewa. Ɗan adam ya fi mutuwa. So wannan mulki ina ranar shi gare mu? Mu demokaradiyya ba ta mana rana ba, ba mu santa, ba mu san masu yinta, ba mu sha'awarta. To kuma muna haka sai ku tsoma ma yaƙi. Wanda ya ce a yaƙi ya ɗau bindiga tafi yaƙin shi inda daɗi. Ba tarihin yaƙi nan muke karantawa ba? Yaƙi akwai daɗi? Labarin sama ba daɗi, ni ma na ƙagara in wuce. Labarin yaƙi ma bai da daɗi, saboda yaƙi bala'i ne. Amma wani yana so ya cusa mu cikin me? Cikin yaƙi. A tura yaro mai suna Muhammad da yaro mai suna Ismail da yaro mai suna Musa wa Ahmad su je su yaƙi 'yan uwansu masu irin sunansu a ƙasar Nijar. Akwai haukan da ya kai wannan ne? Wai kawai saboda an yi juyin mulki sai ka ce garinka, ina ruwanka? Me yana ka ciki? Ka tsaya ka ji da ƙasar da ka bar mutanenka da yunwa da talauci da bala'i da fatara. Tsaya ka ji da naka. To kaji, muna nan gida muna jin labari Nijar ta ɗau saiti, ta ɗau harama, ta kama hanya mai kyau. Mu abin da muke so ƙasa ta kyau, ko rigar wuta kasa, in dai za ka yi adalci muna maraba da kai. Yawwa, ba farar hula ba, ko hula auduga kasa, in dai azzalumi ne kai, to ba mu yi da kai. Ko ba haka ba? Ko hula auduga iyaka fari kenan ko, to wallahi ba mu son ka.
Ai wa kam abbadal ihsanu insanan. Da yawa kyautatawa ita ke mai da mutum ya zama bawa. Mu yanzu ka zo kana magana demokaradiyya, ai kallon mahaukaci muke maka ai, saboda wani abu ne, mugun abu kake magana kenan. Demokaradiyya mugun abu ne wanda ake kashe mutane a cikinsa, ake barin su da talauci da yunwa. Mu abin da muka sani, experience ɗinmu da demokaradiyya ba mai kyau ba ne. Ko dai mu ba mu iya demokaradiyyar ba, ko kuma mu tamu baka ce, ko kuma 'yan demokaradiyyar namu ba su da mutunci. Cikin dai wannan a zaɓi guda. Amma mu demokaradiyya ba ta mana rana ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan ƙasa ba za mu gushe ba muna mata addu'a, Allah ka kawo mata mafita. Duk wanda yake da hannu a halin da muka shiga da yanayin da ƙasarmu ta shiga, muna roƙon Allah ya gaggawa kau da shi. Ko ba ku so a kau da shi? Magana ake ta gaskiya. Annabi ya ce, ya Allah, duk wanda ya tsananta wa al'ummata, ya Allah ka tsananta masa. Ai mu amin muke cewa. Ai annabi ya gama addu'a, ya Allah, duk wanda ya shugabanci al'ummata ya matsa mata, ya tsananta mata, ya Allah ka tsananta masa, ka matsa masa. Annabi ya gama addu'a, mu namu dai mu ce amin. Eh, to kaji wannan addu'a ina jin daɗinta domin an yi maganin kowa. Ba daɗi kuma ba daɗi kuma ba daɗi. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Ne ya zo ya kawo maka magana demokaradiyya, kai ka ce wani abun kirki yake magana. Duk mai neman demokaradiyya, Allah ya sa ta ƙare mashi can a gidansa. Mu dai ba mu ga ranar ta ba, kuma in Allah ya da za mu yi addu'a Allah ya rushe ta. A ci gaba da addu'a, Allah ka rushe demokaradiyya. Yawwa, kaji al'amru bi shura wal amalu biha, umarnin da Allah ya yi na ayi shura. Shura daban, majalisa daban. Shura shine a kawo mutanen da suka cancanta su zauna su tattauna su zaɓi shugaba. Muna ganewa? A kawo mutanen da suka dace, competent mutane, su zauna su zaɓuwa shugaba. Lokacin da Umar ɗan Khattabi zai koma ga Allah, bayan ya tambaya an tabbatar mai wannan sukan da aka mai ba na tashi ba ne, ya haɗa mutane guda shida, su ne ashabu shura a sitta, ma'abota shura guda shida, ya ce cikinsu su zaɓi khalifa. Muna ganewa? Shi Umar, Abubakar da zai koma ga Allah ya ce na shugabantar muku da Umar. Shi kuma Umar cikin mutum shida ya ce na ba ku wa'annan mutane guda shida, ku je ku zauna ku fidda mutum ɗaya a cikinsu. Da suka yi zama sai suka fidda Uthman ɗan Affan. Ashe kaga akwai shura. Ma'anar shura shine consultation. Akwai littafi sunansa kenan a Shura Consultation. To wasu suna ƙoƙarin haɗawa tsakanin shura da kuma majalisa, ba ɗaya ba ne. Ita majalisa da kaga wani kasa wannan bai da hankali, ko ba haka ba? To wani yana shaye-shaye, yana shan giya, ko wani ma kafiri ne, nuqsanul aqali ne, wani ɗan hayaniya ne, wani guguwar bola ta ɗebo shi. Wannan su ne za su yi dokar da al'umma za ta rayu a kanta? Ba daidai ba ne. Akwai mace ma, ko ba haka ba? Har da mace duka dai an tarkato an zuba. Mu ba haka ba ne a musulunci. Ka karanta wancan littafi na Mushkilatu Da'awa wa Da'iya na shi Fathi Yakan, inda ya chapter 14 ya yi magana akan our organizational diseases. Ya ce we consider shura, sai ce consultation, to be one of the most important pillars in which the system of government in Islam stands. Many researchers and writers in the past and present have misrepresented the concept of shura, either intentionally or unintentionally. They went beyond the original understanding of this concept, which was the keeping menene ya yi magana akan. Akwai inda nake so in kawo, ya ce shura is not at all like democracy. Shura is not at all like democracy. It differs with it on a number of points. Wanda ya magana ce democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. But in Islam, the people are governed by a system.
Which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Ai kaga an bambance ko? Yawwa, akwai na Allah, akwai na shaidanu. Shi yasa wani ya ce Democracy a Religion, sunan littafi ne, Democracy a Religion. Addini ne mai zaman kansa da Allahnsa da annabinsa da tsare-tsarensa. Shi ko Musulunci shi ma addini ne mai zaman kansa. Da haka in kana cikin Musulunci kana cikin, kuma kana cikin demokradiyya, to nan kai ka san baka nan. Eh, sai dai zato kake, amma baka nan wurin. Can daban, nan daban. Wannan shi ne gaskiyar. Eh, ko da ba daɗi, haka karatun yake. Wani ya yi littafi ya ce The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam. Ana ganewa? Ya yi maganganu, sannan ya yi magana akan tsarin mulki na dictatorship, ya yi magana akan tsarin mulki na democracy, sannan ya yi magana akan tsarin mulki na waye. Shi Musulunci yana nan between dictatorship and democracy. Democracy yana ba mutum dama ya lalace, ya zama ɗan iskan gari. E, a demokradiyya ba ƙwarai kuwa mutum na iya zagin Allah, wa 'yancin shi ne zagi Allah. A'a, Allah da ya maka baki, ya yi maka kunne, idan ka zage shi ya maka? Ai akwai restriction a komi. A demokradiyya kana iya shan giya ka mutu. A demokradiyya kana iya yin abin da ka ga dama, bi ma'ana ba doka a kanka, je ka mutu, tunkuɗa mai kan turuwa, ko ba gaba. Amma a Musulunci ba haka ba ne. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka doka ce. Kar ku jefa kanku zuwa ga halaka doka ce. Kaga jan layi ne. Duk abin da ka san zaka ci ka mutu, ko da abinci ne, likita ya ce ka daina shan maiko, in ka sha za ka mutu, to fa in ka sha ka mutu, wahala za ka tara a wurin Allah, domin ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kuma likita ya ce ka daina, ka ki dainawa. Mun fahimta? Shi Musulunci addini ne mai kan gado, mai tsari. E, a demokaradiyya mutum yana iya marin ubansa, ƙwarai ko in ya dame shi kai ubansa kotu. Amma a Musulunci tsarin ba haka yake ba. Jama'a, mun fahimta? Ba haka tsarin yake ba. Demokaradiyya tsari ne da mahaukata da marasa hankali da marasa kan gado suka tsara, kuma an kawo shi ne khisisan don fada da Musulunci. Nizamun ne yuharibul Islam, wanda a garin nan mun yi lakcoci. Ina da lakca mai sama da falle 40 akan demokradiyya, more than 40 pages akan demokradiyya. Akwai ta Larabci, akwai ta jagwalgwalan Turanci, domin masu mutane kallon uku kwabo, su ma ga nasu nan an raba da su. An fahimta? Yawwa. To sai kuma ta Hausa, saboda mutane su san abin da suke yi, su san kuma me suke ciki. Kisa malamai sun yi rubuce-rubuce, duk abin da za ka yi tunani malamai sun sha kanka. A cikin wancan littafin The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam, ya yi magana cewa duk mutumin da ya rubuta wata doka guda ɗaya sai ta ci karo da doka Allah, wannan mutum ya kafurta. Misali yanzu wanda ya rubuta cewa wannan constitution na Najeriya is supreme, supreme ne shi, wanda ya yarda da wannan to ya zama kafiri. A'a, ni a wurina ba ma shi ba constitution na Najeriya ba, wanda ya rubuta din ma ba kowa ba ne shi. Allah shine kowa, domin ala ya alamu man khalaqa wa huwa
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Allah ya tambaya ba dan bai sani ba, ya ce shin wanda ya halitta ba shi ya dace da halitta ba wajen sa mata dokoki? Jama'a, wannan duniya ta wace ce? Idan Allah ya ce gobe rana kar ta fito, akwai wani dan demokaradiyya da ya sai fito da ita? Kenan rana ta wace ce? Ta Allah ce. Wata nawa ne ne? Iska da muke shaka nawaye? Ƙasar na shimfiɗa nawaye? Gizagizai nawa ne ne? Mu ɗin halitta waye? Ya za a yi Allah ya yi mu, wani mara kan gado kuma ya rubuta mana doka? Eh, wani mara kan gado washi zai rubuta dokokin da za su tafiyar da mu. Akwai hankali a ciki? Babu. Ba daidai ba ne. Wannan tsarin an zauna ne aka kirkiro muku monarchy, democracy da wane ne, duk dai ga sunan tsaruka guda biyar. Duk yara na sun kun karanta makaranta, yara matasa. Duk wannan tsari ne, manufa ce. Lokacin da suka ce wa laqad madha zamanu alladhi kanat diyanatu fihi hiya al-hakima, suka ce zamani ya wuce, wallahi mu Yahudawa ba za mu sake barin addini ya shugabanci al'umma ba.
Domin in addini ya shugabanci al'umma, zai zama haɗari gare mu. Sai aka ce to yanzu ce siyasa wace iri? Sai suka ce kowace mutane za mu karanci hankalinsu psychologically, mu ga hankalinsu, sai mu ga irin tsarin mulkin da ya dace da su. Idan an ga wawaye ne ku sakarkaru, sai a baku demokaradiyya. Ita ta wawaye ce da sakarkaru wanda ba san ciwon kansu ba, sai a ba su demokaradiyya sai ta kashe kansu. Suna ganin suna da yanci, mutum ya fito ya zagi abokin ubansa, ya manta bai zagi uban shi ba, sai demokaradiyya. Mutum ya zagi abokin ubansa ko ya zagi tsaran ubansa, amma ya bar ubansa ya tsallake shi, a yana da yanci ya zagi uban wani. To haka kuma aka ba wani yanci shi ma ya zagi ubansa. Shi kenan, kaga ta mahaukata ce kenan ko? Wannan ya tabbata mahaukaci, wancan ma ya tabbata mai mahaukaci. To mutanen da ba su da kan gado, wanda ba su san ciwon kansu ba, su ake ma wannan. Idan masu taurin rai ne irin 'yan Koriya, irin 'yan China, su kuma sai a jefa musu gurguzu. E, su abin da suka sani mutum ya koma tamkar bawa a hannunsu, sai a jefa musu gurguzu su ta yi, saboda su kuma haka suke. Waɗannan Turawa da kake gani bala'i ne. Kuma idan suka jefa maka abu, ko kana so ko baka so, sai ka yi shi, sai ka yi abu, sai dai in Allah ya baka fikira. A to malam, so nawa kake ganin liman yana tallar taba? Wani abu sai bai hude. Ka ɗauki ledar taba kana yawo Rothmans ko Benson, kana yawo a kasuwa kana musu advertisement. Liman yana tallar taba, shi a ganin shi cefa ne ya tafi da ledar, shi a ganin liman cefa ne ya tafi, alhali talle yake musu. Eh, to kaji haka suke. Suka ce in mun so za mu sa mutum ya yi fada da mahaliccinsa. Haka yake rubuce cikin Khatarul Yahud, Jewish Conspiracy. Suka ce in mun so za mu sa mutum ya yi fada da mahaliccinsa. In mun so mu sa mutum ya yi fada da mahaliccinsa. Shi liman abin da aka mai bai da yawa, tallata ba kawai aka bashi. In ba aka rena sha da tallar giya, ka gan shi da ledar Gulder ya je cefa ne, shi a ganin shi leda ya riƙe bawan Allah, alhali talla yake yi. Eh, yana yawo yana talla, yana yawo yana talla, shi nan aka bashi. To kaji suka ce duk abin da muka ga dama, idan muna so fitsaran mu ta shiga cikin masallaci, sai ta shiga. Za ga mutum ya shigo cikin masallaci, a jikin rigar shi akwai hoton namiji da mace suna kiss a cikin masallaci. Su ba su suka kawo ba, bare kai faɗa da su, amma sun sa sun rataya wa ɗanka a wuya ya kawo, kila ma kuɗi ya ba su suka bashi, ko ba haka ba? Ba a maganan masu aski irin na 'yan iska, wannan shi a yama ya zama kwalliya. Wallahi abin da suka yi mana, illata mu da suka ya wuce da kake tsammani. Illata mu da suka yi ya wuce da kake tsammani. Yanzu mutum zai fito ya riƙa cewa muna da 'yanci mu yi kaza, baya kallon abin nan Allah ya hana ko bai hana ba. Ka ɗauki zanga-zanga matsalan, mu sai ai yancin mu ne mu yi zanga-zanga, yancin mu ne mu yi zanga-zanga. Tambaya, a matsayinka na musulmi, kana da yancin ka yi wani abu ba tare da ka tuntuɓi Allah ko manzansa ba? Kana da yanci? Ya kamata duk abin da za ka yi, wala yahillu lahu an ya fa'ala fi'ilan hatta ya alama mai hukumar lahi fihi. Ba haka mai alari ya ce ba? Baya halatta ga mutum ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin wa? Hukuncin Allah a ciki. Duk mutumin da ya ce sai na sa ka ka zagi mahaliccinka, sai na sa ka yi faɗa da mahaliccinka. Yanzu mutum da yake faɗa da Allah? Ba nan nake gaya muku ba, wani na ce ƙasan nan sai dai addu'a, ya ce addu'a ba za ta yi aiki ba, kawai a fito addu'a ba za ta yi aiki ba. Annabi ya yi addu'a, kai kuma ka ce kada ya yi addu'a, kuma ka ce addu'a ba za ta yi aiki ba. Akwai haɗari da ka sassaɓa da ya kai wannan? Akwai abin da zai maka aiki da ya kai addu'an ne? To wannan da abubuwan da ake faɗa, muna faɗa al'umma ne don su faɗaka, don su yi me? Su faɗaka, su zama a kan, kuma mutane su riƙa yin karatu mana. Yanzu kamar wannan karance-karancen da Turanci bai dace a ce duk kuna yi ba, ko ba haka ba? Sai mutum ya waye a addinance, ya zama kana da thakafa islamiyya, Islamic civilization. Wani ya zo yana gaya mana wai duka fa 1938, 1938 fa a yankin Turai aka daina cinikin mace, mutum ya sai da mace, ya ɗauke ta ya sayar kamar 1938 duk ba su daina wannan iskancin ba. Kaga kenan duka kwana nawa ne 1938? An shekara 200 ba su fa daɗe da wayewa ba fa. Amma mu musulunci ya ba mutum yanci shekara 1500 a baya.
Tun aiko manzon Allah, yanci da musulunci ya fara baka, aka ce wa annabi: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa." Kayi karatu da sunan Ubangiji wanda ya halice ka. An nuna maka waye Ubangiji, an nuna ma kana da Ubangiji, sannan an nuna ma mahimmancin karatu, dan da karatu ne kaɗai zaka kwaci kanka daga azzalumi. Ko ba haka ba? Duk abin da za ka yi, karatu zai kai ka kowane gefe. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka shura daban, majalisa daban. Shura Allah ya yarda da shi. Akwai sura kacokat a Ƙur'ani, sunanta suratu mai shura. Sannan shura ana yi ne da mutanen da suke da competency, competent abin nan, ana ganewa? Yawwa, ba kowane mutum za a zauna da shi ba. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka yake cewa Allah ya gaya wa manzanmu Annabi Muhammad, ya ce: "Fa'afu anhum wastaghfir lahum." Kai musu afuwa, ka nema masu gafara, wa shawirhum fil amri, ka shawarce su idan wani al'amari ya taso. Duk da kana da Allah, duk da ana ma wahayi ya kai Annabi Muhammad, amma ka shawarci sahabbanka. ولهذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يشاور أصحابه في الأمر. Don haka ma ya sa annabi ya bi umarnin Allah, yana shawartan sahabbai a cikin al'amura. Idza hadatha, idan wani abu ya faru, sai annabi ya kira sahabbai ya nemi shawararsu. A wani lokaci annabi yakan shawarci mutumin da yake da ƙwarewa a fannin, ko annabi ya bar abin open, ya ce wa yake da ƙwarewa akan wannan? Muna gane wannan? Wa ya ƙware akan abu kaza? In ka ɗaga hannu ka ce kai ne, sai annabi ya ce: "To, ba mu shawara." Idan Allah ya yi wahayi, kamar yadda annabi ya je ya zauna sadda za a yi yaƙin Badar, inda ya zauna wani sahabi ya ce: "Ya Rasulallah, inda ka sauke sojojin kan nan, Allah ne ya ce ka sauke mu a nan?" Annabi ya ce: "A'a, fahimta ta ce." Sai ce: "To ya Rasulallah, ina da shawara, mu ƙara gaba, mu mai da ruwa a bayanmu. Idan an kafsa yaƙi, an kafsa yaƙi, ƙa'ida abu na gaba da za a nema shine ruwa, sai mu dawo mu sha ruwa mu koma fagen fama. Su kuma makiya an kafsa yaƙi, an kafsa yaƙi, gaba ko baya sahara ce, ba su da ruwa, wannan zai sa su rauni, mai galaba a kansu." Kaga wannan ai yayi magana ne a matsayin shi na wani tsohon janar, wani tsohon masanin yaƙi, ko ba haka ba? To mu kaga a Najeriya tsoffin janarori suna gida suna zanga-zanga, maimakon duk wani tsohon soja akan rigimar da ake ciki a riƙa neman shawararsu, waɗanda suka yi yaƙi a riƙa neman su, ana neman shawararsu, kuma a riƙa ba su, kar a manta a ba su sitting allowance. Yawwa, a to ba ilimin suka bayarwa? Ka kira mutane ne kawai su zo Abuja su baka shawara, ka rubuta ka amfani da ita, ka ce su tashi tafi, ka gode. Kuɗin da zaka ba su na kuɗin babanka ne ko na ƙasa ne? Na kuɗin ƙasa ne, ɗauki ka ba su. Ba mu so ana wulaƙanta mutum mai ilimi. Bai yiwa wanda ya karatu har ya zama janar. In ka ga mutum ya zama janar a soja, ba wasa ba ne. In ka ga wani ya zama ko wani IG ko wani babba a police, ba wasa ba ne. Yana nan da ilimin sanin tsaro. Idan za a kwantar da kai a je gida a samai, kila wanda yake yi yau shugaban sojoji na yau yaron wancan ne, ko yaron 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 shi ne ma, ko ba haka ba? To kaga shi ba zai zo ya sa ma ƙaramin yaro baki ba, kada ya masa rashin kunya. Amma in shi ya kwantar da kai ya bi su gida ya nemi fatawa, ai sai su bashi, ko ya nemi shawara sai su bashi. Ƙasashen da suka ci gaba, idan al'amura suka murɗe, sai a yi majalisan tsoffin sojoji don ba da shawara akan lamarin yaƙi. Mu kuma ƙasar mu ba haka za a yi ba, ba haka ake yi ba. Allah ka gyara zuciyarmu. To don haka annabi yana shawartar sahabbansa ta tsayib, wato tatyiban liqulubihim, saboda daɗaɗa musu a zuciya, liyakuna anshatu lahum fi ma yaf'alun, dan abin ya zamanto wato nishaɗi a gare su cikin abin da suke aikatawa. Kama shawarahum yawma badarin fi dhahabi ila al-'ir, kamar yadda annabi ya shawarce su ranar faɗan Badar, ya je ya tara wannan ayari da ainihin aka yi magana. To kaji, a lokacin ne suka ce: "Ya Rasulallah, da za ka kutsa da mu cikin teku, ko ka kutsa da mu cikin wata sahara, ko ka je Barkil Ghamad, duk inda ka je lasirna ma aka za mu yi tafiya tare da kai ya Rasulallah. E, ba za mu gaya ma bakar magana ba irin wanda mutanen Annabi Musa suka gaya mai, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Suka ce: "Ba za mu gaya maka haka ba ya Rasulallah." Idhhab wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun.
قالوا يا موسى لن ندخلها أبدا ما داموا فيها. فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Wannan ita ce bakar maganar da Banu Isra'ila suka gaya wa manzansu Annabi Musa, cewa ka je ka yi yaƙi kai da Ubangijinka, mu dai ka ga mu nan zaune ba za mu ba, ka je kai da Ubangijinka ku yaƙin. To mutanen Annabi Muhammad suka ce, ya Rasulallah, ba za mu faɗa ma bakar magana ba irin waɗanda Banu Isra'ila suka faɗa wa Musa, cewa izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Mu muna ce maka izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatiluna, muna tare da ku a wurin wannan yaƙi. Duk inda ka so ya Rasulallah, nuna mana inda kake so a shiga, za mu shiga. To kaji, wato ɗan adam idan addini ne yake tafiyar da shi, za ka gan shi mai sauƙin biyayya. Amma in zare mai ido za ka yi, aikin banza kake yi, zai gaje kai ma ya zare maka. Ana ganewa? Shi ɗan adam zare ido baya mashi, a nuna mashi girman wa? Girman Allah, girman Allah. Kuɗin da ake kashewa a tsaro a Najeriya, wallahi da za a saka su a wa'azi da karantar da al'umma da nuna mutane girman Allah, za a rage wannan crime da ake yi by 90% akalla. Ana ganewa? Akalla. Domin ɗan adam in ya samu tsoron Allah, magana ta ƙare. Wanda zai ƙi jin tsoron Allah bai wuce 10% ba, sai a yaƙi wannan 10% ɗin. Kaga already ma sun riga sun yi rauni. To amma ba a yi. Wata jarida ko Punch ne ko a can dai ta buga between 2015 zuwa 2017 an kashe 5.4 trillion akan national security. Duk da yake dai kuɗin sace su ake, ba yau ba wai aikin aka yi ba. Eh, ko ba haka ba malam? 5 trillion, duk dai da ban san kuɗi ba, ai daga jin trillion na san ba magana wasa ake ba. Yauwa, wannan between 2015 zuwa 2017 haka na karanta a jarida, an kashe su on national security, yet ba abin da za ka nuna. Yanzu banditry yana da 13 years a Nigeria, ya ma shigo 14. Banditry ana yi. Ya kamata a samu approach daban-daban, ko yaƙi, akwai reconciliation, akwai kaza, akwai kaza, a samu approach da yawa, a bullo da hanyoyi da yawa. Yaƙi ba a ƙare shi ta hanya ɗaya ba a yi. Eh, Boko Haram ita ma tana nan da ɗan farfadowarta. Duk wannan masifa ce, kuma duka a arewa. Talauci shi kanshi wani bala'i ne fa. Talauci ba, ai talauci da kake gani bala'i ne. To kaji, gab yake da ya zama kafirci. Shi yasa Annabi bai taɓa yin sallah ya sallame ba ce sai ya roƙi Allah tsare shi daga talauci. Allah ka tsare mu daga talauci. To kaji, mutum ya zo sallah ya raka a takwas, ko kuma a tashi za a kabar sallah, liman ya juyo ya kalle ku ya ce Allahu akbar, ranka ya daɗe, gabas za ka kalla, ce to, ya juya. Yana cikin tashin hankali. Dama kamar da sun tsara suka ce siyasatu taqtil wa tajwi' wa takhwif, za mu fito da siyasa ta karkashe mutane, a kawo muku kashe-kashe, ya zama ma ba kwa tunanin a yi muku titi ko asibiti, ku kawai a daina kashe ku. Yanzu akwai abin da muke so a arewa banda a daina kashe mu? Ko da za a ƙi mana titi, inda aka daina kashe mu, ina ga an sallame mu ko? Suka ce to za su fito da kashe-kashe. Haka suka rubuta rubuce ba, za su kawo kashe-kashe har sai mun ji cewa ba ma san a yi mana aiki, so muke kawai a ban mu zauna lafiya. Wa siyasatu takhwif, da siyasa ta tsoratarwa, a tsoratar da mutum. Eh, a kashe wancan, a kashe wancan, a kama wancan, a ɗaura wancan da sauransu. A fito da ƙungiyar faɗa da menene ta'annuti, wanda yawa ƙasa arzikin ƙasa me yiwa arzikin ƙasa ta'annuti. Eh, amma ta siyasa ce. Eh, sai wanda baya jam'iyya mai mulki shine mai laifi, shine barawo. Amma wanda ya shiga jam'iyya mai mulki za a wanke shi sol sol. Duk wanda a to lokacin da duk wanda ya je PDP ya tsira daga sata, ba abin da za a yi mashi. Abin da PDP suka yi Shi yau APC suke, domin ai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. A ƙwarai kuwa, uwa ɗaya uba ɗaya ne, ba bambanci. Jam'iyyun siyasa duk ɗaya ne, kutal cewa suka yi kutalun siyasiya, wato political party na abin duk ɗaya ne, ba wata jam'iyya ta Allah. Wai A ɗin nan wato sunan Allah kenan. Kai jama'a, amma kai baka tsoron Allah. Wai A ɗin nan da ka ji an ce APC, wai A ɗin Allah kenan. Amma wanda kake wannan baka tsoron Allah. Ina ruwan Allah a ciki? Kun wa Allah kishiya. Duka kutal ne siyasiya. Lokacin nan PDP, idan kana PDP ka wuce a ajiye ka ana ma tambaya, sai wanda yake waje. A yau in ka shiga APC, ko da ka sace kuɗin Najeriya, kana shiga APC za a karɓe ka da yamma, a canja maka suna, a ɗaga darajarka. In ka kuskura ka je ADC ce sabuwar nan kuma ce, in ka tafi waccan ita kuma za ka je bursuna ka zauna, ai ta yawo da kai kotu kotu. So ba ma demokaradiyya ake yi ba kwata-kwata, wani abu ne daban. Kuma Allah yana kallon kowa. Amma dai da za a kyauta, duk wanda ya taba arzikin ƙasa ya zama za a hukunta shi equally, kuke jago daidai wa daida, wannan shine adalci. Amma ware ɗan jam'iyyar adawa kadai a tasa shi a gaba ba daidai ba ne. Sannan a nan ina so in ƙara jawa mutanen ƙasar nan kunne, musamman 'yan arewa. Wannan tunanin ne ya kai mu muka yi APC sak muka ji ba daɗi. Idan aka tashi za a yi siyasa, ka yi aiki da hankalinka, ka zaɓo ɗan jam'iyya mai kayan daɗi, ka ɗan leƙa ka leƙo, in ka ga na ƙwarai ka ɗauko shi. Ka koma jam'iyya mai alade, in ka ga na ƙwarai can ma ka ɗauko shi. Ka koma jam'iyya mai rana, can ma in ka ga ɗan na ƙwarai ka ɗauko shi. Ka dawo jam'iyya mai masara. Haka za ka yi ta yawo da hankali kana zaro mutane, ba jam'iyya ba. Yanzu duk wanda ya ce a yi APC sak, bai cuci jama'a ba, ba a yi ba, ba a sha wuya ba. A yau kuma ka ce a yi ADC sak, akwai hankali a ciki? Da an yi APC sak an wahala, yau kuma ka ce a yi ADC sak. Mu ba haka muke cewa ba. Siyasa kar ku bari, kuma kada ku fita, kuma ku shiga ciki, ku tsaya takara, ku je a yi da ku, kuma ku tsaya ku kasa ku tsare, duk na yadda. Amma in za ka yi zaɓe, ka sani wanda ka zaɓa Allah sai ya tambaye ka don me ka zaɓe, don ya baka kuɗi ko don na ƙwarai ne, Allah sai ya tambaye ka. Muna ganewa? Mu gaya kanmu gaskiya. Idan gobe aka ce za a yi zaɓen shugaban ƙasa ko zaɓen gwamna ko zaɓen sanata, ga su nan sun fito a jam'iyyu, sai ka tsaya ka duba mutanen da tarihinsu, wa ya fi taimakon addini, wa muka fi gani a masallaci, wane ne al'amarin jama'a ya dame shi, wane ne mai ɗan dama-dama, sai ka zaɓe shi. In ka gano mutumin, sannan ka gano jam'iyyar shi. Amma idan aka ce a yi APC sak, matsala ce. ADC sak, matsala ce. PDP sak, matsala ce. Ba a yin sak a garin masu hankali. An gane? Duk masu hankali ba sa yin sak. Siyasa ba sak ba ce, irin dai wannan demokaradiyya alkufuriya shirkiya, ba a yin sak. Ana aiki da hankali ne a duba abin da ya dace. Kuma wannan karan, kamar yadda wani malami mai wa'azi ya faɗa, ina goyon bayan maganarsa, muna yin zaɓe don a yi mana aiki, amma wannan karan zaɓen ceton rai za a yi. Zaɓen ceton me? Ceton rai. Eh, zaɓen ceton rai. Wanda za a zaɓen ma ɗan juma ne da ɗan jummai. A to mai bambanci? Duka daga inna ma wulida min rahimin wahidin, duk an haife su ne daga ciki ɗaya, tunaninsu ɗaya ne, yanayinsu ɗaya ne. Sai dai idan cuta biyu ta haɗu, sai ka duba ƙarama ka faɗa mata. Mu wannan shine shawarar mu ga mutane. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya mai. Idan kunne bai ji ba, a ci gaba da ɗanɗana azaba. To kaji a to a ci gaba man da shanta, da ai ba a jin daɗi. Ba abin da yake damuna irin yanzu haka. Akwai garuruwan da in dai za ni wa'azi, wallahi in ba jirgi ba na tafiya. A ni ban ga dalilin da zan je inda za a kama ni ba. Kana gani an kama wani ana zabga mar bulala yana ihu, kai sai ka je a kama ka? A'a, ka yi ƙoƙari kada a kama ka. Masu kama mutane in sun fito, Allah ka sa kan mu fito. Masu kama mutane idan sun fito, Allah ka sa kada mu fito. In sun yi yamma, Allah ka sa mu yi gabas. Allah ta'ala kada ka haɗa mu da su.
Allah ka nesa ta mu da masu kama mutane. Waɗanda suke kame a hannunsu, Allah ka fito da su lafiya cikin aminci. Waɗannan masu kame-kame, in masu gyaruwa da shiryuwa ne, Allah ka shirya su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka yi musu kisan Adawa, Allah ka yi musu kisan Samudawa, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Duk wanda ya hana mu bacci, Allah ka hana mashi bacci. Duk wanda ya hana mu kasuwanci, Allah ka hana mashi kasuwanci. Duk wanda ya hana mu jin daɗin rayuwa, Allah ka hana mashi jin daɗin rayuwa. Yawwa, dan ma ba limanci nake ba da kun sha kunuti. Wallahi kiran mu ga limamai a rungumi kunuti, limamai a dawo kunuti. Allah ka kashe wanda ya dame mu, ku tai. Ya Allah, duk wanda ya matsa mana, Allah ka kashe shi. Wallahi za ku ji ana ta mutuwa, kuma mutuwa mai amfani. Limamai masu ba da sallah, ku ci gaba da kunuti. To kaji, bai yiwa mutum ya cuce mu kuma ya dawo ce mu yafe mishi. A'a, ƙa'ida ba ka matsa mutum yana ihu ka ce ka yafe min. Akwai hankali a ciki? Ka ɗan sake shi ya ji sauƙi, in ma roƙon shi za ka yi, ka roƙe shi. To shine halin da muke ciki wallahi. Wallahi akwai wayar da in na gani sai na yi tunanin ɗauka, kuma da yawa a galabiya zatona shine wannan cewa zai a turo mai kuɗi. Duk dai na san da yawan ku kun san wannan. Duk wanda yake zama a Abuja, tsammani ake kana layi ne a rijiyar kuɗi, da an zo kanka kawai ɗiba za ka yi. Haka mutanen gida suke mana zato, kuma wallahi suna da gaskiya, mun fi su jin sauƙi. Magidanci za ka gani ya wuni ba 2,000 a hannunsa. Malam, mutum na da 'ya'ya, ya wuni ba 2,000 a hannunsa. Magidanci ya wuni ba 2,000 a hannunsa, kai ka san ai akwai kes. Allah ta'ala ya gyara mu, ya gyara zuciyarmu. So don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shawara da sahabbansa dan daɗaɗa musu. Annabi ya yi shawara da su munasaba da dama, kuma sun yi wa Annabi alkawari duk inda ya kutsa za su kutsa tare da shi. Wa shawarahum yawmal Khandaq, Annabi ya shawarce su ranar faɗan Khandaq. Annabi da ya ga an mai taron dangi, ga dai Quraishu, ga dai Gatafanu, ga kuma Yahudawa, ga ma munafukai suna fasa mashi sojoji. Sai Annabi ya ce, ku bani shawara, ko dai mu yi sulhu da su, duk shekara mu riƙa ba su noman da muka yi, mu raba uku mu ba su kaso ɗaya don a zauna lafiya. An lura? Kaga ai za a karɓi wannan kaskancin ne saboda yanayin da aka samu kai, domin an fi ƙarfinmu a lokacin, an fi ƙarfinmu a zahiri. Annabi ya ce, ya kuke gani in gaya musu mu yi sulhu da su a bar yaƙi da a kashe mutane da yawa? Annabi ya ce da a kashe mutane, tunda sun fi mu yawa, ga Ƙureshawa, ga Gatsafanu, ga gayya, ga Yahudawa, Banu Kainuka'a, Banu Nadir, duk ga sunan. Annabi ya ce ko mu sulhu da su. To menene ya faru? An yi sulhun. To daga ciki Annabi shawara ya nema, fa aba alaihi zalika sa'adani, Sa'adu sa'adu guda biyu nan suka ce, ya Rasulullah, ba mu yadda ba. Masu masaukin manzan Allah a Madina, suka ce ba su yadda ba. Sa'adu bin Mu'az wa Sa'adu bin Ubada suka ce, ya Rasulullah, in dai shawara ce ba umarni kake ba mu ba, ba mu yadda ba a ɗau dukiyanmu ana ba kafirai, ba mu yadda ba. Malam, idan Allah ya baka almajirai na ƙwarai, ka gode wa Allah. Annabi Allah ya bashi almajirai na ƙwarai, suka ce ba su yadda ba. Ya Rasulallah, duk inda ka kutsa za mu kutsa da kai, faɗan a yi shi. To kaji, wa shawarahum yawmal Hudaybiya, lokacin da aka ƙwace yankin Yahudawa, faɗan Hudaybiya, Annabi ya nemi shawaran su cewa yaya, ya karkashe 'ya'yansu ne koko a kore su gaba ɗaya? Suka ce, ya Rasul, Abubakar Siddiq ya ce ba faɗa ya kawo mu ba, umara muka zo, mu yi umaran mu mu tafi. Annabi ya karɓi shawara Abubakar, aka yi umara, aka yi gaba. To kaji, ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, lokacin da aka yi mata sharri, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga damuwa. To kaji, ya nemi shawaran Aliyu dan Abi Talib, da Aliyu dan Abi Talib suka ce da Abdullahi dan Abbas da kuma kamar Mu'azu bin Jabal. Ana neman shawara, Annabi yake faɗa cewa ashiru alayya ma'asharal muslimin, kai ya ku musulmi gaba ɗaya ku ban shawara fi qaumin abnu ahli wa ramawhum, waɗanda suka yi wa mata ta kazafi. Annabi ya shiga wani irin hali, ya ce ya ku musulmi, ku bani shawara akan mutanen da suka yi wa mata ta kazafi, sannan kasafin dawa da wane wane wanda yake nawa ne, Tun da nake da shi, Annabi ya ce, ban san shi da wani hali ba sai na alheri. Ni a wuri na wane ban san shi da wani hali guda ɗaya ba sai alkhairi. To kaji, to kaji. Eh, Annabi ya nemi shawara, kuma suka ba Annabi shawarwari daban-daban. Sannan Annabi ya shawarci Aliyu da Usama ɗan Zaid, masoyin manzan Allah ɗan masoyin manzan Allah. Annabi ya ce, ku da kuke 'ya'yan gidana, Usama ɗana ne, ɗan gidana ne, Aliyu ma ɗana ne, ɗan gidana ne, ku ba ni shawara akan mahaifiyarku, akan mamanku Aisha. Wata magana na tuhuma ya zo a kanta, in sake ta ko in ci gaba da zama da ita? Waɗannan yara ne matasa, Annabi ya shawarce su. Kuma wanda yake cewa a saka ɗin nan matarsa ce. Annabi yana neman shawara. Kaga ko abinda ya sa Annabi yake neman shawara sakin mace, ai yayi zafi ko? To Annabi yana neman shawara na wannan saki. To kaji, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa almustasharu mu'taman, almustasharu mu'tamanun, wanda aka nemi shawarar shi an amince da shi. Idan mutum ya zo wajenka neman shawara, yana da haƙoƙi guda biyu a kanka, in an yawaita su je uku. Haƙƙi na farko, wanda ya zo neman shawararka yana so ya nemi wanci aure. To tun da wajenka ya zo, ba a masallaci ya faɗa ba, ba gidan rediyo ba, wannan magana ta tsaya kai da shi. Idan wani ya ji, ka zama maci amana. Ai wurinka ya zo ko? Ka ba shi shawara. Sannan in za ka ba da shawara, ka bada domin Allah. Kar ka ba da shawara don kana gaba da ubanta ko kana gaba da ita. Jama'a, muna fahimta? Sannan kar ka ba da shawara don kana jin haushinsa, yanzu ya zo bari ka tunkuɗa shi a halaka. Yanzu ya amince maka da amincin da ya ɗauka ya baka aminci, ya ware ka ya ce wane ba ni shawara, to ka ba shi shawara don wa? Domin Allah. Jama'a, muna ganewa? Aminci guda nawa? Aminci guda biyu. Kar ka yaɗa shi, kar kawai mu ji ana labari, jama'a kun san abin da ya faru, wane kun san ai yanzu ya karye, an kore shi aiki, ya shiga uku, yanzu haka ma ya zo neman bashi wuri na, yana so in bashi bashi, sannan bayan haka ma ya ce yana neman shawara ta, ya sa gidan shi kasuwa. Kaga yanzu ka tona mai asiri. Da bai zo ya gaya maka ba, da kasuwa ya je ya faɗa kawai, ko ba haka ba? Yanzu yana kallon ka a matsayin amintaccensa, ya zo ya same ka, ya buɗe maka sirrinsa, ya ce ka ba shi shawara. Wajibi ne ka ɓoye masa sirrinsa, wajibi ne ka ba shi shawara ta ƙwarai, domin almustasharu mu'taman, wanda aka nemi shawararsa an amince masa ne, in ya so ya ci amana, in ya so ya riƙe amana. Domin da yawa idan aka yi magana amana, mukan ɗauka amana kuɗi ake nufi. Tabbas amana kuɗi amana ce, amma amana mafi girma cikin jeren giyan amanoni ita ce amanar addini. Amanar me? Addini. Duk mutumin da ya wasa da addini bai riƙe amana Allah ba. Duk gwamnatin da ta mai da addini baya, ta yi sakaci da addini, ba ta riƙe amana Allah ba. Yanzu duk duniya ban taɓa jin labarin gwamnatin da aka kafa ta da sunan Muslim Muslim ba irin gwamnatin yanzu. Har ma jifan mu ake, mu da muka ƙi yadda, muka ce ƙarya ake, yaudara ce, jifan mu ake da jefe-jefe. To yau dai ta tabbata. In dai kana da hankali a kanka, ka san musuluncin kansa ma ya ƙasa. A kai majalisa a dakatar da shari'ar musulunci ko kada a dakatar? Shari'ar musulunci red line ne, ba mai gitta shi. Shari'ar musulunci ana yi wa musulmi ne kaɗai. Shari'ar musulunci mu ta shafa. Idan fa aka soke shari'ar musulunci, ana nufin in an zo rabon gado, namiji a bashi ₦10, mace ₦10. Mu kuma wannan saɓanin Alƙur'ani ne, saɓanin lizzakari mithlu hazzil unsayni ne. Jama'a, muna ganewa? Duk abin da Alƙur'ani ya gindaya an rushe shi fa kenan. Don haka abin da ake nema daga Amerika cewa gwamnatin Najeriya ta hana shari'ar musulunci, wallahi muna jan kunnen ku gwamnati, kul a hirɗinku, ku shiga hankalinku, kada ku taɓo Allah, kada ku tono fushin Allah. Ɗan burbushi-burbushin da ake da shi Ya gushe mu shiga uku. To kaji, ku lalibi inda matsalar ku take ku magance. Shari'ar Musulunci ba ita bace matsalar ku. To kaji, na faɗi wannan na maimaita, da aimun shari'a da constitution na Najeriya, gara aimun da Bible. Ni gara aimun da Bible. Bible ya fi mu, don Bible maganar Allah ce, amma aka samu ɗan jagwalgwalan mutane ya shiga ciki. Amma shi constitution da aka rubuta, mara hankali ne da wanda ba su da ilimi suka rubuta shi. Yawwa, ko da digirin ka 100, in dai baka san Allah ba, jahili ne kai, don ba yadda za ka yi daidai. Sanin Allah dole ne. Daga cikin abin da ya saita su Sardauna, abin da suka samu a gidajensu na burbushin addini. Ana ganewa? Kuma wannan addinin dan shi aka kashe su, saboda Sardauna ya ƙi aje rawani, ya san rawani mutunci ne, daraja ce. Ya ƙi aje babban riga saboda mutuncinsa ne, darajarsa ne. Duk inda aka je sai ya yi sallah. Aka duba aka ga har yanzu Tafawa Balewa ya ƙi ajiye sallah. Aka ce, "Kayi, waɗannan fa in aka bar su za su ci gaba da sallah. Mu kuma ba abin da muke so ba kenan. Mu kashe su da hannunmu? A'a, muna da wanda zai kashe mana su, ya za mu kashe su da kanmu?" Kai ka san babu wanda ya isa ya zo ya kashe su Sardauna in ba yana da goyon bayan waɗancan mutanen ba. Bai isa ba. Eh, akwai abin da wani shi zai yi abin, amma ba shi ya yi aikin ba, wasu suka sa shi. Yanzu waɗanda suka kashe Sheikh Jafar, wani ma bai san Sheikh Jafar ɗin ba, shi kawai an ba shi kwangila ne ya yi mai. Wanda suka kashe Sheikh Albani, wani ma bai san Sheikh Albanin ba, ba wani saɓani tsakaninsu, wasu ne suka sa su su yi mai, su yi kisa. To sun bar duniya, an daina Musulunci, addini ya tsaya? Ba zai tsaya ba. Don haka muna kira ga duk mai hankali ya tsaya ya aiki da hankalinsa, kada a yaƙi Musulunci da shi. Mu shari'ar Musulunci ba gudu ba ja da baya. Kuma wannan shari'ar Musulunci muna iya proving ɗinsa a cikin Bible. To kaji, Allah shiga bata mala, duk wani abin da suke tsoro, yanke hannu, yana cikin Bible, New Testament ma. Book of Matthew, New Testament ma akwai. Book of Matthew chapter 20, chapter 5 verse tun daga 27 to 31, cewa aka yi, "If your right hand causes you to sin, cut it off and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell. If your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell." Su hada tsola ido ma a cikin nasu da yanke hannu. Idan ka je ka taɓa macen da ba taka ba, ko kai saɓan Allah da hannunka, ka sa abin datsewa ka datsa hannun. Wannan yana nan cikin Bible ɗin da aka bamu a sakandare. Ina zaune suka aje min a gabana. Na ce, "Wannan fa?" Suka ce Bible ne kyauta. Ni kuma na karanta from cover to cover. Ko ba haka ba? Na dai san ba abin da za a bani wanda ya kai Alkur'ani. Eh, amma in an baka ka karanta. Jama'a, muna gane wannan? Idan ka zo ka ce mun yau dole sai ka mun shari'a da ɗayan biyu, in zaɓi ɗaya tsakanin constitution na Najeriya da Bible, wallahi zan zaɓi Bible da wuri da wuri. Duk wata shiga da musulma take yi, haka wannan shigar ta zo a cikin Bible na wajen rufe jiki. Wankan janaba yana cikin Bible, wankan haila yana cikin Bible, alwala tana cikin Bible. Moses wash his face, hand and feet before he went to the congregation. Duk ba gashi nan ba? So duk abin da muke matsalar mu ko Kiristocin Najeriya da yawa ba su da ilimin littafin. Za ka ga mutum ya ɗauki Bible ranar Sunday zai je coci, amma ya rungume budurwar shi fa, ba matar shi ba, ya rungume budurwarsa, ya kama ƙugunta ɗan ya riƙe nan hannu ya matsa Bible saboda bai karanta ba, da ya ji cewa an hana shi. Nan kuma ya rungumo ƙugun mace suna tafiya, bayan an ce it is good for a man not to touch a woman. It is good for a man not to touch a woman. Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife And let each woman have her own husband. Yeah? It is good for a man not to touch a woman. Ba hold aka ce ba fa, ba ce not to hold a woman ba, a'a, not to touch a woman. Amma shi ya kama ta, ya damƙo ta, ya riƙe ta ram, wai kuma za a je bauta. Kai ka san akwai tanakudi a ciki. Wannan bai san littafin ba. To matsalar da ya sa Kiristan Najeriya suke ƙalubalantar mu, ba su yadda da mu Musulmi mun fi kusa da su ba, saboda ba su san littafinsu ba, ba su da ilimin littafin. To kaji, ba su da ilimin littafin. Kwanan nan Kirista sun je abin Jerusalem, abin pilgrimage. Kwanan nan duk suna nan sun tafi. Wani kawai sai ga an tafi da shi Jordan, kasan Laraba. Jordan kawai an kai shi ne yawon buɗe ido. Akwai wani archbishop wane ne ko a Sokoto ko aka tambaye shi, "Is there any biblical authority authorizing the Christians to go to Jerusalem on pilgrimage?" Ya ce, "No, I must confess there is no any biblical authority authorizing the Christians to go to Jerusalem on pilgrimage. We are only going there to see things." Kaga wannan shine tourism. Ko ina ce shine tourism. We are only going there to see things. Kaga tourism kenan. Amma what about the Muslims? Me yasa muke zuwa aikin hajji? Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Kaga wanda Allah bai shirye ba, ba da kawai zaka yi da shi. Amma dai wallahi kai ka san duk abin da Musulmi yake yi yana da dalili a Qur'ani. Duk abin da Kirista suke yi, Bible ya yi nan, su kuma sun yi nan, sun yi nan. Ba sa bin littafin. Shi yasa Allah ya yarda ka auri Kirista, amma Kirista mai bin littafinta. An yadda ka auri ba Yahudiya mai bin littafinta. Domin idan aka samu Kirista mai bin Bible da Musulma mai bin Qur'ani, in ba ka sani ba, ba ka iya bambantawa a wajen shigarsu, a wajen kamewa da sauransu. Amma waɗannan na yanzu 'yan tourism ne. Eh, wai suna cewa tourism is life. To kaji, ai irin wannan kawai in kana da kuɗi kai ma ka biya aje da kai ka shawo kallo. Ai ba ibada za a ba, yawa kallo ne za a shiga Jordan, a leko inda za a leko, a tsallaka Falastinu can ma a leko, kai ma ka leka duk inda aka ɗau hoto, kai ma ka ɗauka, duk da iyakar ta kenan. Tunda ba ibada ba ce, leke-leke ake tafiya. Amma aikin hajji fa, mutum ya gama aikin hajjinsa, a ce ya dawo nan Mina ya zauna ya kwana 2 ko 3 ko man ta'ajjala fi yawmayn fala isma alaihi wa man ta'akhkhara fala isma alaihi. A lokacin ka kagara kana so ka tafi, amma Allah ya ce ka zauna. Wanda ya gaggawa ya tafi a kwana 2 ba laifi, an yadda ya iya tafiya. Wanda ya yi haƙuri ya kwana 3 shi ma an yadda, haka ɗin ma ya fi kusa da tsoron Allah. Jama'a muna ganewa? Kuma sai ka yi tafiya da ƙafa daga Muzdalifa ka tafi wurin jifa, ka gama abin da za ka tafi ka yi ɗawafi, sannan ka dawo nan. Haka ake so ka yi, kuma haka za ka yi. Wannan ita ce ibada. Sa ka aka yi, a ina aka sa ka? Ga ilimi ya tabbatar da yadda aka saka. Jama'a muna gane wannan? Musulunci daban, abin da ba musulunci ba shi ma daban. Muna gode wa Allah akan ni'imar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shawara da sahabbansa a fanni daban-daban. At-tawakkulu ala Allah ba alal mashura. To idan an yi shawara sai a dogara ga Allah. Idan ka nemi shawaran mutane ko ƴan uwa ko duk wanda ka yarda da shi ya baka shawara, sai kuma ka dogara ga Allah wurin zartar da me wannan shawara ɗin. An gane ko? Allah ta'ala ce fa idza azamta, idan ka yanke hukunci ka yunkura za ka aikata, ai idza shawartahum fil amri, ya kai wannan annabi, Annabi Muhammad, idan ka shawarce su cikin al'amari, wa azamta alaihi, sannan ka yunkura za ka aikata abin da ka samu na ainihin shawara, to fa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro gare shi. In yansurkumullahu, idan Allah ta'ala ya ba ku galaba, idan Allah ya taimake ku, fala galiba lakum, ba za a yi galaba akan ku ba. In yansurkumullahu, idan Allah ya taimake ku a dukkanin al'amari, fala galiba lakum, ba wanda ya isa ya rinjaye ku. Yanzu don Allah bai kamata mu koma ga Allah ba?
Tunda mun san in yansurkumullahu fala galiba lakum, idan Allah ta'ala ya taimake ku babu wanda zai iya rinjaye ku. Abubuwa da yawa a ƙasar nan Allah ya nuna mana ikonsa. Ana ganewa ai, Allah ya nuna mana shine Allah. Abubuwa da yawa Allah ya ce in yansurkumullahu fala galiba lakum wa in yakhdhulkum, in Allah ya tabar da ku ya karɓe nasara daga hannunku, faman zallazi yansurkum, waye zai taimake ku bayan Allah? Idan Allah ya ƙwace nasara a hannunku, bayan Allah waye zai taimake ku? Babu shi. Wa ala Allah falyatawakkalul almu'minun. Mu'minai dai suna dogara ga Allah ne, ga Allah suke ainihin dogara, kamar yadda Allah ya ce wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Nasara ba ta zuwa daga kowa sai daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, ga Allah kadai mu'minai suke dogara. To ga wata aya da take magana akan gululi, shine cin dukiyar gwamnati ta hanyar sata, ta hanyar finci. Wannan za mu bata sai zuwa gobe. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.